إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 4 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga watan bakwai, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Hadayiqul Mawaddati war Rahma min hadayin Nabi sallallahu alaihi wa sallama ma zauja. Littafi ne da yake koya mana sunnonin Annabi, koyarwar Annabi dangane da zama da matarka, dangane da zama da iyali, haƙoƙin mace kenan za mu ce akan maza, sunnoni da ake rawaito mana yadda Annabi ya zauna da iyalansa. Muna cikin babi na 11 kuma da muka ce wasu sunnoni da Annabi ya koya mana wajen faranta rai, wajen faranta zuciya da kuma ƙarfafa ƙauna da soyayya. Ko a nan muke ko sunanun fi tadyibil khadir ko wata ƙauyatin rabi'ati. Nan muna cikin babi na 11 ne, shine babi na dabda na babin ƙarshe. Daga babi na 11 nan sai babi na 12, ina jin an haɗa littafin. Shine ya jero mana sunnoni, an gane, wanda suke sa a faranta zuciyar matarka kuma suke ƙara ƙarfafa danƙon ƙauna da soyayya. Waɗannan sunnoni in an kula da su, an gane, Annabi ne ya koya mana. Idan an kula da su, malam, yana faranta wa matarka rai, shine alkhadir. Ana akwai littafi na Ibn al-Jawzi ana ce masa Saidul Khadir. Kun tuna da littafin ko? Saidul Khadiri, an gane sunan littafin kenan. Eh, wai farauce abin da yake cikin zuciya. Littafin yana da kyau, zaka karu. Tajriba ce ta rayuwarsa yake ƙoƙarin markaɗe mana ita da rubuce mana littafin. Yana da kyan gaske, ka samu mai taƙiƙin sa, yana da kyan gaske. Shine al-Khadir a nan, an gane, shafi na 95 ko zuwa da shafi na 96. Shine za mu tashi sunna ta biyu, al-ittika'u fi Hijr zawjati, kishingida a cinyar matarka, min suwaril mu'anasati. Mala ya ce wannan yana daga cikin nau'o'i da yake ainihin wato kawo ƙauna da soyayya. Mu'anasa a nan, an gane, kawo ƙauna da soyayya. Yana daga surori na ƙauna, yana daga surori na shakuwa, yana daga nau'o'i na nuna soyayya. An gane, ka ɗan sa hannunka haka, ka ɗan kishingida akan cinyar matarka, ko ka ɗora kanka akan cinyar matarka, ko kuma ita ma ta ɗora kanta akan cinyarka. A ka ture ba da Allah ke ture, ka ture, wai ka ture ka. Ita ma in ka ɗauko kanka ka ɗora ka yi matashi, shine al'ittika'u da cinyarta, kata ce za ta ture, malam, ƙauna ce, daɗi za ta ji, soyayya ce. Ko ka ɗan ɗora hannunka haka akan cinyar matarka, malam, ko ita ma ta ɗauko kanta ta ɗora akan cinyarka. An gane, wannan nau'i ne, wani nau'i ne na mu'anasa, shaƙuwa, wani nau'i ne na ƙauna da shaƙuwa, yana haifar da ƙauna da soyayya. Da Allah kuna ganewa? Malam ya ce al-ittika'u, kishingida, fi Hijr zawjati, a cinyar matarka, ta'birun, wani ƙarin bayani ne, wani bayani ne an siqati, na amincewa da kai da ita, war rahatin nafsiyya, da wani hutu na zuciya. Yana haifar da amincewa, malam, sannan yana haifar da wani nishaɗi da hutu na zuciyarka. Wa ka'annahu yaqulu laha, yayin da ka ɗora kanka akan cinyar matarka ko ka ɗora hannunka kake shingida akan matarka, ka san bayanin da yake yi? Bari ka ji bayanin da yake yi. Yana bayani ne, yana cewa anti malazi, ke fa ke ce mafakata, wa sakani, ke fa matan nan tawa ke ce nutsuwata. Kun ji bayanin da yake kenan. Ashe bayanin da yake kenan, duk lokacin da ka ɗora hannunka akan cinyar matarka, duk lokacin da ka ɗora kanka akan cinyar matarka, ka san bayanin? Bayani yake akan cewa kai, wallahi ke ce fa mafakata a rayuwa, ke ce fa nutsuwata a rayuwa. Wa qad kana sallallahu alaihi wa sallama yaf'alu zalika, Annabi yana aikata haka ma'a Aisha ta Tare da Sayyida Aisha. Kaji ba? Yanzu kan ce wai ban taɓa yi ba, wai tun da kake baka taɓa kwanci akan, baka ɗora hannunka ko ɗora kanka akan cinyar matarka ba, wai bai taɓa yi ba, saboda bai zo makaranta ta annabi ba. To kaji annabi yana yi, kuma in ya kwanta din ma wani sa'in, wa huwa yatlul qur'ana, yana rera alqur'ani, yana karanta alqur'ani, wa hiya ha'idun, a lokacin kuma tana haila malam, a lokacin tana haila malam. Kaga zaka ce in najasa ce ita, ka san akwai Yahudawa sun ce wai ya mace in tana haila najasa ce. To najasa ce annabi zai kishingida a kanta? An gane, ya ɗora kansa a kanta kuma ya rinka rera alqur'ani, an karanta alqur'ani akan najasa kuwa? Sai yasa wannan yana ƙara kafa hujja da cewa ya mace lokacin da take fitar da hailan nan, haila ce najasa, jinin ne najasa, amma ita a karan kanta ba najasa bace, tsarkakakkiya ce. Da ba dan tsarkakakkiya bace, annabi ba zai kishingida jikinta ba, dan ya kishingida akan najasa kenan. An gane wannan rugurguzo aka yi aqidar me? Aqidar Yahudawa da Nasara. Ba ma yi Nasara su ne waɗanda ba sa kusantar ya mace, an gane, ko taɓa ta ba sa yi. Ɗaki ake zuwa a samu a kulle ta a ɗakin, a ringa mika mata abinci. Ina fata an gane, Yahudi kenan. Su kuma Nasara tana hailan ma sai su rinka jima'i da ita. Shine duk aka saita mu. An gane ko? Aka hana kulle ta a ɗaki, aka ce ka zo ka ce ta sa fatarinta, ta sa pant ɗinta, ta ɗaura zaninta ma daga cibiyarta zuwa ƙorinta, kun lulluɓa da ita a mayafi da. Kaga rugurugu zaƙi da Yahudawa da suka ce a nisance ta, ba a taɓa jikinta saboda najasa ne. Sannan an rugurugu da kuma aƙidar Nasara, da su kuma Nasaran tana haila sai su ta jima'i da ita dan ƙazanta. Aka ce ta sa pant ɗinta ta ɗaure, kaga ba za ka yi jima'i da ita ba, amma ya halatta ka rungume ta dan ba najasa ba ce. An rugurguza aƙidar Yahudawa, kuma ba a yadda kai jima'i da ita ba. Aƙidar Nasara kenan da suke jima'i da ita. Kaga an tsaya tsakiya. Mu da mu addinin Allah, addinin mu a tsakiya yake malam. Kuna gane karatun? Yace mimma yadullu, wannan yana yin nuni ala annal qurban nafsi, ashe kusanci na zuci asma shine mafi ɗaukaka min al hawajizil madiyya, daga wani abu da yake ainihin tsayawa tsakiya na rayuwa da zai ainihin hana, ya hana wani tannaki na ka ainihin shaƙu da matarka. Hawajiz kenan, hawajiz abu da yake tsarewa na rayuwa. An gane? Shine ka ga babu wani ma shamaki da kai da ita, an ce ka ɗora kanka a kanta, akan cinyarta. Domin ƙala ta'ala, Allah ya ce hunna libasun lakum, mata fa sutura ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma sutura ne gare ku. Inda ake gano hakan malam, sanda za ka rungume ta, ta rungume ka, kaga kun zama da amman ne juna, ko ka ɗora kanka akan cinyarta mubasharatan malam. Fazaujatu, Allah ya ce kaga matarka siturun, sutura ce gare ka, wa sakanun, malam nutsuwa ce li zawjiha, ga mai gidanta, fi kulli halin, a kowane hali, kamar yadda kai ma sutura ce gare ta, an gane, kuma nutsuwa ne ga matarka. Ita ma matarka nutsuwa ce gare ka, sutura ce gare ka malam, ta kowane hali. Haka Allah ya ce. Ana Aisha ta ga hadisin an karbo daga Sayyida Aisha, qalat, tace kana Rasulullah, ita za ta ba mu labarin nan, matar annabi ce, tace annabi ya kasance yattaki'u, yana kishingida, fi hijiri, akan cinyata. Kalmar kishingida, ka dora kanka akan ta, akan cinya, hannunka wannan ka dora shi akai malam, duk yana ma'anar yattaki'u. Wa ana ha'idun, a lokacin da yake kwantar da kansa ya kishingida akan cinyata, in ji Sayyida Aisha, tace a lokacin ina haila kuma. Fa ya qaro alqur'ani, yayi ta karanta alqur'ani. Da shi malamai suka ce ya halatta mace mai haila ta karanta alqur'ani, taba shi ne ba a so ta yi, amma ta haddace. Ina fata an gane, dan ba a taba alqur'ani sai kana da tsarki. Wala yamassu alqur'ana illa tahirun, haka annabi ya ce. Ayyimma gaba ɗayan su malam sun hada kan babu kyau, baya halatta mutum ya taba alqur'ani bai alwala ba. Zan taba alqur'ani bai alwala ba malam, baya halatta. Duk ayyimma sun tafi kai da wannan hadisin suka dogara. Wala yamassu alqur'ana illa tahirun, ba wanda yake taba alqur'ani sai mai alwala. Na fata an gane ko? Eh, wasu suka ce a'a, har ita matar mai haila za ta yi taba alqur'ani, dan haila An gane, ba a hannunta take ba, ba nau'i ne heti alwala ta taba alqur'ani. Imam Bukhari yana cikin wannan fahimtar, saboda hadisan da suka ce mace kar ta taba alqur'ani, kar ta kusanci alqur'ani, suka ce duk ba su inganta ba. Haka Imam Zaili ya ce, haka Imam Bukhari ya ce. An gane? To tunda ba su inganta ba, ashe za ta yi tabawa kenan, sai dai heti alwala dan amine. Ba ce mai haila, an gane, za ta yi taba shi ba ko da ba ta alwala ba. An gane? A'a, sai ta alwala, sai ta ɗauki alqur'ani ta karantawa. Ko suka ce ba ta taba shi ba, amma za ta iya karanta shi. Da wannan hadisi suka ba hujja da annabi yake shingida akan cinyar ta yake ta karatun alqur'ani. Ya suka ce ashe har tabawa za ta yi, ita ma karatun za ta iya yi. Ana ganewa? Ka karanta ƙarshen wannan hadisin. Malai ya ce al-ittika'u, ka gani ya ce muttafaqun alaihi ba, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada kan rawaito wannan hadisi. Al-ittika'u, kishingida, ala zawjatin, akan matarka, yarbadu bainal qulubi, kuna ji, yana kullawa tsakanin zuciyoyi guda biyu, da zuciyarka da zuciyarta, ƙara wani shakuwa ake, kuna ji. Wa yuqawwil mawaddata, yana ƙarfafa ƙauna. Kai ma haka wani sa'in ta ɗauko kanta malam ta ɗora akan cinyarka, kar ka ture. Ne yanzu wani ne ya ture da Allah kin ɗora min nauyi, ita ma kai wannan kan naka yayi min nauyi. Aka bata halarci makarantar soyayya da annabi yake da sayyida Aisha ba. Gashi nan muna yi yanzu hala. Wa huwa mawqifun amaliyun, kaji ya ce wani matsayi ne a aikace, yu'allimu, da yake koyarwa, annal mawaddatal haqiqiyyata, kaga ƙauna ta haƙiƙa, la ta ta'affaru bizurufi, ba ta tasirantuwa da yanayi na rayuwa. Ba ta yi, ba ta yi malam. Duk yanayin da ake ciki na rayuwa malam, an gane, duk yanayin da ake ciki na rayuwa, in dai ƙauna ta haƙiƙa ce, wallahi malam, wannan yanayin baya yin tasiri akan ƙauna. Kuna fama da talauci, kuna fama da baƙin ciki, kana fama da kakanan ka yi malam, an gane ko, wannan baya tasiri akan idan ka zo ka ɗan kishin gida akan cinyarta, ita ma ta kishin gida akan cinyarka. Kada talauci ya hana ka malam, kada damuwa da bakin ciki ya hana ka. Irin wannan abu in kana yana ƙara ƙarfin ƙauna da soyayya. Wa fihi ikramun, a kaga ka sa kanka ka kishin gida akan cinyar matarka, girmamawa ne, kaji in ji malam, lizzaujatin, ga ita matar. Wata dayyibun li khadiraha, faranta wa zuciyarta ne, daɗaɗawa ranta ne. Wallahi daɗi take ji malam, yana ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Kai hasatan, kai ballantana ma fi auqati shu'uriha bil futuri, lokacin da take fama da gajiya, aw ta'abi, futur kosawa, wa ta'abin da gajiya, lokacin malam kawai da ta gaji malam, sai ta ga a lokacin daidai wannan gajiyar ka zo ka ɗan kishin gida akan cinyarta, ka ɗan ɗora ainihin kanka akan cinyarta, wallahi ka ji duk gajiyar ta tafi. An gane ko? Ya ji wani irin ƙauna, wani irin soyayya ya lulluɓe ta. Balantana ka hada da ɗan tattaɓa ƙafarta ta kane mata tausa, kana ɗan shashafawa, kana ɗan daddannawa, ana mata tausa. An gane wannan malam, ya ji wani irin duk wani gajiya da duk wani damuwa duk tafiya yake yi malam. Jama'a, kun ji sirrin wannan sunna ce da annabi ya koya mana. Malam gashi ya kawo ma hujjarta. Me hujjarta? Sayyidina Rasulullahi yana yi da sayyida Aisha. Mun ga iya kuma gidanta. Al-musabaqatu wal mumazatu, ga wata sunnar da take farantawa matarka rai, take farantawa iyali rai, da annabi ya koya mana. Al-musabaqatu, musabaqa, an gane, wato gudu, rige, yin gudu tsakaninka da kai da matarka, ku rinka dan rige, ku rinka dan wani wasa na guje-guje. An gane ko? Ka sa mata kuɗi ma, daga nan zuwa nan, an gane, wanda ya riga, in kin riga ni zan baki 2000, 3000. In ni na riga ki, ke ma za ki ban 2000, 3000. Ko kuma a ba sai an sa wani kuɗi ba ma, zo mu yi ɗan gasar gudu da ni da ke, daga waje kaza zuwa waje kaza. Wani mumazatin da raha, wasa na raha, kai mata cakulkuli, ta yi ma cakulkuli. Ihya'an lil unsi, malam wace wannan ya ce yana raya ƙauna. Ita wannan dan musabaka din, dan wannan gudun, wannan rigen, an gane, na gudu da za ku rinka yi, da kakaci, wasa da wannan cakulkulun da za ka yi mata, wallahi na tafi da damuwa. Kai ma yana tafi mara damuwa malam. Ka dawo lugis, ka dawo a gajiya malam. An gane, ta dan tsikare ka, wani haka kana cikin damuwa ne, yana kana cikin gajiya ne malam, ke bari da Allah. An gane, an gane, ta ce zo mai dan gudu.
Ka bi ta a guje, ta bi ka a guje, an gane? Ka kamo ta ko zo mi langa. Allah da ana yi malam. Ni yana tafiyar da bakin ciki duk ga hawan jinin nan malam babu. Ma mun ƙyale muna ta ɗora akan mu hawan jini kala kala mana. Da muna irin wannan, wallahi ita ba ta kama da hawan jini ba, kai ba za ka kamu da hawan jini ba. A ana nan dankar, ana nan a zaune jabar. Jimala. To bari mu ji sunna ne annabi yana yi. Almizahul halalu. Malam ya ce kakaci na halali, dan akwai kakacin da bai halatta ba. Kakaci na halali shine wanda akwai gaskiya a cikin faɗar kakacin. An gane? Kada faɗi kakaci na batsa, kakaci na bakar magana. An gane? Kakacin da zai haifar da reni, a kakaci na halali. Baina zaujaini, tsakanin ma'aurata guda biyu, yujaddidul mahabbata, kana ji, yana jaddada, yana sabunta soyayya. Wai qawiyar rabidata, yana ƙarfafa ƙauna, shine arrabidata, yana ƙarfafa ƙauna. Wa qad fa'alahu sayyidul khalqi, shugaban halitta gaba ɗaya sai da na Rasulullah yayi kakaci malam, yayi kakaci da iyalinsa. Ma ummul mu'minina, tare da uwar mu'minai, mu babar mu ce. Din mu'mini babarsa ce, mu baban mu ce. Kai ne wanda ba mu'mini ba, daman ba babarka bace tunda kana zagin ta. Wanda ya zagi sai da ya ba uwarsa bace, ba babarsa bace, ɗan uwarsa ce, ba zai zage ta ba. Ka gane? Kana zagin Aisha, wallahi Allah in imanin ka ya kasa har abada da ya daga. Allah, saboda ƙaunar da Allah yake wa annabi, saboda ƙaunar da annabi yake wa sayyida Aisha, kana zagin Aisha, in aka tankwabar da imanin ka har abada wallahi ba zai damu ba, sai ka dandana wallahi, sai ka shiga wutar jahannama. Ka zagi sayyida Aisha, Allah ya ƙyale ka? Kai, wallahi bana jin Allah zai yadda a taba sayyida Aisha Allah ya fushi. Inji Imamu Zamakhshari ya ce Allah ayoyi guda 19 ya jero na kare sayyida Aisha, ya ce na yi tafaliti, an gane? Yace fallaltu, ya ce na binciki Qur'ani tun daga Bakara hannasi, ya ce wallahi ban ga inda Allah ya gwaggwama lumfashi ba, ya ji zafi, ya nuna bacin rai, an gane? Yace wallahi sai a waje biyu, sanda aka jingina mar ɗa, aka ce Allah yana da ɗa, da kuma sanda aka jingina batunci ga sayyida Aisha. Yace wallahi anan naga ayoyin nan suna nuna zafi da bacin rai. In kana karanta su a matsayinka na wanda ka fahimci Alqur'ani, zaka ji alamar akwai bacin rai da Allah yake bayyanawa. Yace wallahi waɗannan abubuwan guda biyu na gani. Shine za a kawo ma ƙungiya, a kawo maka ƙungiyar a ci mutuncin sabon annabi, a zauna lafiya a Najeriya. Ka bi wannan ƙungiyar malam, ka yadda a koya ma cin zarafin sayyida Aisha, ka zagi sayyida Aisha, wallahi ba kai ba annabi Muhammadu. Na rantse ma da girman Allah ba kai ba shi har abada an baka wasa ba wallahi. Ko ka tuban Allah ya gana ba zai karɓi tuban ka ba wallahi, saboda bacin rai da Allah ya nuna, saboda damuwa da annabinsa. Amma Allah ya barin gaya ma sharrin Shi'a, barin gaya ma an baka sani ba, ka karanta Lillahi summa littarihi, ba mai musa sharri ko kazafi wallahi. An gane? Wanda ya tuba ne Allah ya ganar da shi ya daina Shi'a, shine ya littafin yana gama suka kashe shi. Ka je kasuwa yanzu ba yi da tsada, a da bai fi 200 muke sayan sa, yanzu ne a ce ma 1000, 2000. Lillahi summa littarihi na wani Samson al-Musawi, an gane ko? Ya ce ainihin wato ɗalibin Khomeini ne, Ayatullahi al-Khomeini, an gane? Ruwa yana ce ma Khomeini, ai kun gane shi na farkon, an gane? Ba wannan Khamenei din ba wanda ya naɗa shi, shi aka naɗa bayan wancan ya mutu, shine wannan da aka naɗa wajen shekara 40 malam, an gane ko? Ya ce yaronsa ne na ƙarshe, duk inda za su suna tare, duk inda za su suna tare. Allah ya ganar da shi, shine tona wa shi a asiri, eh, fata fata da ita kuma da littafinsu. Duk abin da zai faɗa zai ce ka duba littafi kaza, shafi na kaza, na yin Shi'a ne su suka faɗi wannan maganar, tunda shi ya kai matsayin muƙaddami a shi'anci, shi ma mai iya bada ita ne. Shi ya faɗa a cikin littafin, na manta fejin wallahi, ai na ga mu ku je ku duba. Ya ce saboda ƙiyayya da ɗan Shi'a, yan Shi'a suke wa da Aisha, ta suka annabi Muhammadu sai an ƙona shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san dalili? Saboda ya aure ta wai. Saboda annabi ya aure sayyida Aisha, ya kwanta da ita, duk tarihin duniya ya tabbatar da haka. Amma ƙiyayyarsa ga sayyida Aisha ne suka ce annabin wai annabi Muhammadu shi ma zai shiga wuta saboda ya aure sayyida Aisha. Kaji saboda tsananin ƙiyayya, ka duba littafin. Saboda tsananin ƙiyayya ga sayyida Aisha, wanda ya faɗi wannan ya kafirta. Ka ce annabi Muhammadu wai sai Allah ya kona shi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu. Sharri ne malam da shi an ce, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu.
Jama'a, ana gane karatun da kyau? To don haka mu Ummul mu'minina babar mu ce Aisha, taba ta kafirci ne, cin mutuncin ta, zagin ta kafirci ne. Malamai suka ce in ka taba Aisha kawai kai mata kazafi, ka zage ta, to ka kafirta. Amma suka ce in ka ci mutuncin Hafsa ba kafirta ba, in ka zagi Hafsa ba kafirta ba. Kun san bambanci? Matar Annabi ce Hafsa. Ita wannan saboda Allah ne ya tsarkake ta Qur'ani, ƙuru-ƙuru aka kawo ayoyi guda 19 akan wanda suka ci zarafinta. To shi isa ita kana zaginta ka kafirta da Qur'ani ne, ka ci mutuncin Alqur'ani ne, ka barranta da Alqur'ani, ba kai ba Qur'ani, ka ƙaryata Alqur'ani da ya tsarkake ta. Shine dalilin da malamai, wallahi haka na ga sun yi wannan bayanin, suka ce a ita kanta in ka zage ta kafirci ne, amma da za ka zage wata daga cikin mata yan Annabi ba za a ce kafiri ba, ya ce ma fasiki, fajiri. Wallahi haka na gani, saboda zafin da Allah ya akan ayoyi. To shine ba a koya muku wannan addinin fa da suke kenan yanzu. Ina za a rabota? Allah ka tsare mu. To Annabi fa ya aikata haka, yayi kakaci, yayi gasa ta gudu tsakaninsa da Sayyida Aisha. Fasa bakaha, da suka ainihin rige din, rigen gudun, malam sai ya riga ta, sai ya tsere, ya ce daga nan za mu tashi ne, an gane, zuwa wancan dutsen ko zuwa wancan bishiyar, da ni da ke magawa zai riga. Malam Annabi ya danna a guje, ta biyo shi a guje, malam sai ya tsere, bata cin masa ba. Ana ganewa? Wa sabaqatuhu marratan, ita ma wata ran ta tsere masa. Bari mu ji labarin, gashi nan zai baka hadisin, zai kawo ma hadisin, sai yasa ba sai na faɗe shi ba. Malam ya ce wa hazal mizahu, irin wannan kakacin, irin wannan dan tseren, an gane ko a gidanka ma ku ringa yi, ka goya ta, ta goya ka, an gane ku yi kai mata cakulkulu, ta ma cakulkulu. Malam yana tafiyar da hawan jini Allah. An gane da kyau ko? Ku yi dan guje-gujen daga nan zuwa nan, kamo ni, ta ruga a guje ta kamo ka, ko ka sa wani abu da ni da ke mu je mu ɗauko shi a guje. Kana zuwa ka ɗauko, ka riga ta yi zuwa ko ta riga ka zuwa. Malam yana da kyau, la yunqusu min al-muru'a, baya tauye darajarka. Ta yi an ne rena ne za ta yi, a baya tauyewa wallahi, baya sa reni ko kaɗan. Malam ƙarshen reni ko kwanta da ita ta gala waraka, duk wannan matar yana gaba sai kun yi wannan ɗan guje-gujen. Bal kai bari ka ji wani karatu sabuwan jamalan, ya rafa'u sha'anin zauji, yana ɗaga sha'anin mijinta ne, yana ɗaga darajarka inda zaujatihi, a wajen matarsa, li'annahu, domin me, yajma'u bainar rujulati war rahama, ka hada tsakanin kai namiji ne kuma da tausayi. Ai wasan da kake da ta tausayi ne, ba dan tausayi ba za ka yi wasa da ita ba, kuma hakan shi yake nuna kai ɗan namiji ne. An gane? Kuntatawa ba haka take nuna ɗan namiji ba ne kai, tana nuna kai kawai daƙiƙi ne. Kuntatawa mata malam. Yace qala ta'ala, Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku yi mu'amala da matanku bil ma'rufin, da abin da yake sananne a shari'a, da abin da yake sananne a al'ada. Ko a al'ada in an yarda da irin wannan wasan, ku ringa wasa da kai da matanka al'adance ma, ballantana a shar'ance. To a shar'ance ya halatta dan Annabi yayi, kaga ya halatta, ma'rufu ne. Wal mizahu min al ma'rufi, malam ya ce mizahi kuwa, kakaci, raha, yana daga abin da yake sananne a shari'a, sananne a al'ada, a ringa yan rahar da za a yi dariya. Allazi yudkhilu surura, raha tana shigar da farin ciki alal qalbi, a bisa zuciya. Ai wani magana, ai wata raha, ai wani wasa, an gane, duk damuwa kai ga ta tafi. Wa fihi ta'limu, a irin wannan rahar kuma akwai koyarwa, annal hayata zawjiya, ana nuna mana rayuwar aure laysat abusan da'iman, ba wai cin kunu ba ne dimin da'im ka tatar ba ka da yaushe ba, ta ci kunu ka ci kunu, ba wani raha, ba wani wasa, ke kullun cin kunu. Yace rayuwar aure ba haka ba ne, bal a ashe rayuwar aure ta hataju, tana da buƙatuwa li jara'atin, wani kwankwada, min al-farahil mubahi, na farin cikin da aka halatta maka malam. Ai ba ce kai kullun ka zama cikin bakin ciki ba, cikin bacin rai, ita kullun cikin bacin rai. Wallahi akwai gidajen da kullun haka suke, ba raha, ba fuska, fuskan ma ba zai nuna miki ba, ita za ta nuna. In ka nuna ma wata ila ga mata bakar magana ko karin ya kai mari, kai ka ji da kiki dalla mata mari, ke da Allah ni ba ya mara raha, kin ji? Waye kai da ba za a yi mara raha ba? Waye kai? Ana Aisha ta na ce muku ga labarin zai fada, an karbo daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace kuntu ma annabi, wata rana ina tare da Annabi fi safarin, a tafiya. Kaji ba ai a tafiya ce za a samu wannan damar, tunda a cikin gari gidansa ai ba zai yi wannan wasan ba.
Kai ma ya ce wata ku tafi. Balantana yanzu akwai guraren wasa da ake budewa malam. An gane wurin park park ɗin nan da ake da jejina masu ɗan tsayi a wajen. Na ba ya ga biya kuɗi ku tafi malam. Ka je ga jeji nan irin sunan park park nan da ake su Minjibir Park da shauransu. Ya ga biya mata ku tafi malam, ku je ku yi nishaɗin ku, ku dawo malam. Wa ya san kun je kun yi. Ka ga malam tana wani nishaɗi. Nan da nan za ga wallahi tana haɓaka. Allah da gaske nake ma wallahi matarka. A tafiya faƙala, sai annabi ya ce li ashabi, ga sahabbansa, taqaddamu, ku yi gaba. Su ba su san sirrin ba. Ku yi gaba, na biyo ku a baya. Sun maƙala li, sai ya ce da ni, in ji Sayyida Aisha, ta'alai usabiqiki, zo mi gasar gudu da ni da ke. Ta ce fasabaqatuhu, sai muka yi rigen gudu da ni da shi. Fasabaqatuhu malam, sai na riga shi. A farko ana yi sai ta kai inda ake so a kai. Hatta idza hamaltu lahama, shikenan sai ta dariya malam. Dole ai za a yi dariya tunda abu ne na nishadi. Ai ta dariya, ai ta dariya, shikenan annabi ya rabu da ita. Ta ce hatta idza hamaltu lahama, a lokacin da ne nama na fara dan kiba, tunda sannan tana yarinya, farkon aure ne. Amma da ta zo ta samu diet malam, annabi ya kula da ita. Wannan nishadin na rizqa Allah yana sa kiba, ba ci maka ba ne. Allah ku daina ganin kawai sai ce maka kawai tana samun dan abincin da za ta ci daidai gwargwado, tana samun nishadantuwa daga gare ka, da nishadi da kulawa da farin ciki da menene a koda yaushe. Na rantse da Allah haɓaka mata kaza ka rinka ganin tana yi. Amma kun ɗauka sai ci maka ne, Allah ba ci maka ba ne. Ta ce yayin da na fara nama sabaka ni, an fita wata ran tafiyar, ya ce zo mu yi gasar gudun nan da muka taɓa yi nan. Ta ce bismillah, fasa baka ni, sai annabi ya tsere min, inda shi da mun kulle yana motsa jiki, yana zuwa yaƙi. Ya annabi fa yana training, yana motsa jiki fa, saboda shine shugaban mayaƙan duniya. Kawai fi sai ta shige ta. Faqala, sai annabi ya ce hazihi bi tilka, kin san na rama kwanaki kin tsere min, ni ma yanzu na tsere miki. Kaga za a yi dariya. To shikenan, wata za ta zo mu ƙara yi a nan ma ba mamaki ita ma ta tsere ma mamaki ƙara tsere mata, a yi dariya. Ashe ana buƙatar wannan abu. Malam ta ce haza yujassidul mazja bainal marahi wa zaka'i al-atifi. Yace wannan, ta ce wannan, inji malam, ya ce wannan malam yana ainihin markaɗe, yana sa yana markaɗe wata rayuwa tsakanin marahin farin ciki wa zaka'il atifi, yana ƙara ƙwaƙwalwa ta soyayya. Amma ba ku zauna kullun jabar ba, ba ɗan guje-guje, ba wasanni na guje-guje. An gane, kamar da na ga masu cakulkulun nan sai menene, wallahi ku rinƙa yi, yana tafiyar da hawan jini kuma yana ƙara ƙauna da soyayya. Annabi, ku kalli annabi sallallahu alaihi wasallama, lam yakun al-mizahu indahu hadafan mujarradan. Kai kakacin ma ba wai annabi ya ɗauke shi kawai wani ainihin wato wata manufa ce kawai mujarradan kawai a kakaci, a'a, ba wai kakacin kawai shine manufa ba, bal wasilatun, shi kakacin wata hanya ce lihiya ruhil uns wal musharakati. Ana son araya ƙauna ne, ƙaunar nan da ke tsakaninku ana son araya ta, wal musharaka kuma a rinka tarayya na raya ƙauna da soyayya. Ba wai kawai sirrin kurin ai kakacin ba ne shine manufa, a kakacin ana yin sa ne dan ya zama yana raya ƙauna da soyayya. Wa fihi kasarun lurutinil hayatil yawmiyya, yana tafiyar da damuwa, routine damuwa, wanda yanzu in kaga mutum ya damu sai su taba shi ƙwaya, taba shi ƙwaya malam, kana tasha ka zo ki ta bacci. Ga ainihin abin da yake raya damuwarka, yake kareraya ƙasar routine hayatul yawmiyya, yake kareraya ma bakin ciki da damuwar rayuwa. Annabi ne ya gwada mana wannan. Mabiyar wannan uba da annabi yake kaga gidajen mu duk ba mai sayyidul khalqi ba, wanda yafi kowa kima da mutunci a duniya. Amma ma magana ga cewa mutunci na ne zai zube, kana nufin mutuncin annabi ya zube? Wa ba'sun, malam ya ce motsawa ce li zikriyatin tayyiba, na ainihin irin abubuwan da aka yi a da sanda wata ila kuna tana sabuwar amarya, kuma shi kenan tun daga nan ka watsar, ka ci gaba da yi, sai ka gana tuna soyayyar da aka yi a baya ta baƙafin nafsi, sai ka tana wanzuwa a cikin zuciya. Kama annahu, kama yadda wannan kakacin da wannan rahar da wannan dan motsa jikin yaftahu majalan lidhikil mushtariki, yana buɗe wani fage Na dariya wacce kuka yi tarayya da kai da ita, dan da wahala ku yi wannan abun ba kai dariya ba, ba ta yi dariya ba. Domin me? Ita ta sa ma dariyar, kai ka sa mata dariyar, tarayya kuke da wannan dariyar. Kuma wa huwa giza'un lil qulubi, wannan dariyar kuma shine abincin zuciya in baka sani ba. Zuciya na bata abinci ne? Wannan nishadin, wannan dariyar, an gane, shine abincin zuciya. Kamar ta'amu giza'un lil ajsadi, kamar yadda abinci kuma ba shine ainihin giza'un abinci na jiki ba da yake sa jiki yake haɓaka yake rayuwa. To wannan kakacin, wannan rahar, wannan ainihin wasan da kuke yi na motsa jiki da kuke yi da kai da ita, mala yana raya zuciya. Wallahi jama'a, ina ga muku, yana tafiyar da hawan jini da damuwa. Gashi nan ku yanzu ana ta fama da shi, maza da mata. Wannan sunnar jama'a an gama da ita, ya kamata mu ringa raya ta, mu kula da ita. Ga wata sunnar: al'adal bayna zawjati wan nafs wal auladi, adalci tsakanin matarka da kuma ranka kai kanka, wala auladin da yayayanka. Malam ya ce al'adal, adalci, asasul hayati zawjiyati sa'ida. Malam shine tushe na rayuwar aure wacce ake jin daɗin ta a rayuwa. Wa huwa rakizatul istiqrari, wani tushe ne na samun tabbata fil baitil muslimi, samun nutsuwa, wani ginshiki ne, rakizatul istiqrari, ginshiki ne na samun ainihin tabbata da samun nutsuwa fil baitil muslimi, a gidan musulmi. Inda kana kamanta adalci tsakaninka da matarka, tsakaninka da kanka, tsakaninka da yayayenka. Wa qad amara Allah ta'ala bihi, haqiqa Allah ya umarni da hakan, fi muhkami kitabihi, a littafinsa mai kima. Faqala ta'ala, Allah ya ce: inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da ya adalci da kyautatawa. Kalma ya adalci a komai, Allah yana buƙatar ya adalci kaji, tsakaninka da matarka, a kanka, a karan kanka, da yayayenka. Fala tastaqimu al-isharatu, mallan ya ce mu'amalar rayuwa ba za ta taba tabbata ba bi gaira adalin, mutukar ba adalci. Wala yadimul wuddu, ya ce ƙauna ba ta tabbata ma'al jawri wa zulmi, tare da zalunci da cutarwa. Kana cutar da matarka, kana zaluntar yayanka, wallahi malan soyayya ba ta dawwama ba. Ka ɗauka ta ci gaba da kaunarka, soyayya ka gaba da tafiya za ta yi. Ita ma hakan tana zaluntar ka, soyayya ta gaba da tafiya za ta yi. Wazzauju, kaga mai gida, ma'murun, an umarce shi, an ya adila, ya ringa yin adalci, fi mu'amalatihi, a mu'amalarsa da iyalinsa. Fa ya qasimu min waqtihi, ya ringa raba lokacinsa, wa hatimamihi, da damuwarsa, wa adifatihi, da soyayyarsa, ma tastahiqu zawjatu, lalle ya ringa raba ta, yana bawa matarsa abin da ya cancanta a bata. Ba a ce gaba ɗaya matarka ba ta da lokacinka, matarka ba ta da soyayyarka, matarka ba ta da kulawarka. Kai, wannan ba adalci ba ne. Kawai kanka ka sani, kanka kake kulawa da shi, kanka kake ba lokacin hutu, amma ba ka da lokacin da zaka zauna da matarka, ba ka da lokacin da zaka damu da matarka, ba ka da lokacin da zaka raba wata ƙauna da soyayya ka gwada wa matarka. Duna ifradin, wannan haƙƙi da zaka zo ka ba wa matarka, ana son ka bata shi duna ifradin wala tafaridin, babu sakaci, an gane, babu kuma ainihin wato zurfafawa. Ifradin, na fata an gane, sakaci, an gane, kada ka zurfafa, wala tafaridin, kada kuma a ce za a dakale, za a kuntata, an gane ko, kada a zurfafa, a tsaya tsakiya, an gane, haka ake buƙata. Fala yansa haqqa nafsihi, kada ya manta da haƙƙin kansa, firraha, a wajen hutun, wal ibada, kada ya manta da haƙƙin kansa a ibada. Lalle a bata lokacin me kulawa da ita, lokacin soyayya. Ba a ce gaba ɗaya lokacin ka zaka ɗauka ka bata ba, a ba ce ba. Ina fata an gane. Ba ce gaba ɗaya lokacin ka zaka ba ibada ba, ba a ce ba. Lokacin ibada a yi shi, lokacin da zaka ba kanka hutu ka yi shi. Ba a ce wuri guda kana tare da matarka ba kawai ba yana wangasa soyayya, ba za ka fita ka nema abinci ba, a ba ce ba. Wala yaghfulu an auladihi, kada ka gafala daga 'ya'yanka, fi tarbiyatin, wajen yin tarbiyya, war ri'aya, da kulawa da su. Kai bal yudi kullu zai haqqin haqqahu, kai ya bawa kowane mai haƙƙi ya bashi haƙƙinsa. Na fata an gane. Eh, an karɓo daga me? Wa ana Abi Juhaifata, an karɓo daga Abi Juhaifa radiyallahu anhu, anin nabiyyi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, Annabi ya ce: Inna lirabbika alayka haqqan, ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, ɓangaren ibada kenan. Wa li nafsika alayka haqqan, kai ranka ma tana da haƙƙi a kanka, ka ringa bata haƙƙinta. Ba ce ka wuni kana ibada ba, ba ga dai sai da aka ware mana lokacin ibada, ko ba haka ba ne? An ce mu wuni muna ibada. Wa li ahlika alayka haqqan, iyalinka ma suna da haƙƙi a kanka. Dan haka fa'adi kulli zai haqqin haqqahu, duk wani mai haƙƙi kai ƙoƙari ka bashi haƙƙinsa. Kada ka ɗattare haƙƙi gaba ɗaya a ɗora wa mutum ɗaya kurin shi aka damu da shi a bashi haƙƙi. Kai baka ba kanka haƙƙi ba, baka ba matarka haƙƙi ba, baka ba yanka haƙƙi ba, Allah baka ba shi haƙƙi ba. A kowanne a raba a bashi kayansa. Wa min suwar al'adali, yana daga nau'o'i surori na yin adalci ma'a zawjatin, tare da matarka, al-insafu fil naqd was sana'i, wato tsakaitawa, kamantawa, tsayawa tsakiya a wajen aibata ta da kuma wajen ainihin mai yabanta. Kada ka zurfafa wajen komai ta yi aibi ne kai a wajenka. Naqadu, komai ta yi kai sai kai naqadu. Kalmar naqadu aibatawa, na ba ta an gane. Kada kuma ka zurfafa wajen yabanta. Komai ta yi ita ba ta da wani aibu da ta yi na kuskure, komai a wajen yabo, komai yabo, komai yabo. A abin da ya cancanta a yabe ta, yabe ta. Abin da za a yi mata naqadu a ce dan ta gyara, in baka ba ta gyara ba. An gane, a ce abu kaza da kika kuskure ne, amma kada kuma kullum a rinka bin diddigin ta, wai so ake aga kuskuren ta kawai, kai na kada ka iya ba yabo a cikin ka, kada kai haka. Fala ya zakur taqsiraha, kada ka ce kullun zaka ringa ambatan gazawarta, wayan sa fadalaha, kamanta kuma da aikin alherin da take ma da falalarta kuma, kada kai haka. In yau ka faɗi abin da ta gaza, to kuma ana son an jima kuma in ta yi inda ya cancanta ya ba mata, ka ce kai wancan bakin yi abin da ya kamata ya ba miki, Allah ya saka miki da alkhairi. Wata ta ce tun da take bata taɓa jin ta yi mar abu ya ce Allah ya saka miki da alkhairi ba. Ai ko a ce bata taɓa ma abin da ya cancanta ka gode mata ba. Ta ce tun da nake ban taɓa jin ya ce Allah ya min albarka ba. Amma kiris yake jira baki iya ba, ba daidai ba ne, ba ga kamata ke ba, kaza kaza, wannan ba daidai ba ne. Wala ya gafulu an shukriha, kada ya gafala ga gode mata, alama ta qumi bihi, akan abin da ta tsaya ta yi masa, min hidimatin wa ri'ayatin, na wata hidima da taimar da ri'aya, na kulawa da ta ringa yi da shi, ko kulawa da 'ya'yansa da take yi. An gane, wuri ta tana girki, idan ta yi jawur saboda hura wuta, ta gama ta yi komai, ta kawo ma ka ci, kana tanɗa baki, kuma ka kasa cewa kai wancan miyan nan ta yi daɗi, Allah ya saka miki da alheri, abincin nan ya daɗi, an gane, Allah ya miki albarka, Allah wallahi daɗi za ta yi. To fa duk gajiyar nan ta tafi. Amma babu wannan fa, sai dai kawai bayan ka gama ci kawai ka kirkiro wani masifa da bala'i. Ba daidai ba ne. Dan wani abu kawai da ta yi kai kawai ga sai ka ce haba mai gida na yi wuni fa ne ma fa kaza fa ne ma fa kaza ne, amma duk baka gode mun ba, sai yanzu dan wannan kuskuren da na yi zaka aibata ni akai, kaga ai ba daɗi ba ne. To ne yana tafiyar da ƙaunar soyayya kaji. Wa kama yajibu al'adalu, kamar yadda adalci wajibi ne fil mu'amalatin, a mu'amala, to yajibu kazalika al'adalu, haka na ma adalci wajibi ne fil nafaqati, wajen ciyarwa. Fa yanfiqu zawji bi qadar daqatihi, lallai mai gida ya ciyar da matarsa gwargwadon iko, bila israfin, ba tare da almubazzaranci ba, wala takatirin, ba tare da ƙauro ba, tsayawa tsakiya haka Allah ya ce yayi. Qala ta'ala, ga abin da Allah ya ce, wallazina, su ne waɗannan, idza anfaqu, idan za su ciyar, lam yusrifu, ba sa almubazzaranci, wa lam yaqturu, kuma ba sa ainihin wato ƙauro, wa kana baina zalika qawama, a tsakiya suke tsayawa. Karka yadda ka kuntata wa matarka ƙauro, kar ka yadda kuma a rinka ciyarwa, ciyarwa ta almubazzaranci malam. Siyo kaza, a siyo kaza, a siyo kaza, wanda ɗaya ya wadatar, abu ɗaya ya wadatar a ci a mutsuka a fantama. Amma a siyo kaza, a siyo kaza, a siyo kaza, kuma a wayi gari gobe babu kuɗin. A sayi guda malam, kada kuma a kuntata malam, kana da kuɗin amma kullum a rinka cin miya malam zalla ba nama, kullum a rinka shan miya malam ɗauraya ɗauraya malam, kullum a rinka cin ƙaura, kullum a rinka cin masara malam.
Ba wata rana da za a ce yau da Allah haƙura da ƙaura ɗin nan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kullum sai masara, ƙuntatawa ce. Kuma yana da halin fa, yana da wadatar. Wannan ba daidai ba ne. Malin ce fal itidalin, tsakaitawa, tsayawa tsakiya, fil infaƙin, a wajen ciyarwa, ya jalibul barakata, yana jawo albarka. Da duk mai almubazzari wallahi sai ya wayi gari ya afka cikin talauci da kaga na kai. Amma wallahi in ka tsaya tsakiya wajen ciyarwa ka, wallahi ba za ka taɓa da shi ba. Allah yan tana jawo albarka, tsayawa tsakiya a wajen ciyar da iyalinka. An gane da kyau jama'a? Waya garsu nata, kuma yana dasa nutsuwa fi qalbi zaujati, a zuciyar matarka. Daga kullun daidai gurgudu kana ciyarwa malam, kuma abin nan da zai wadatar da su, ya isar da su, an gane, ba tare da an shiga ƙwauro ba. An gane, a ga yau ka ciyar, ciyarwar da yayi yawa, sai a ga ana zuba riba, ana zubarwa. An gane, ana ajiye shi saboda an ci an bari, kuma an bari ba a bayar ba, an gane, ya lalace. To irin wannan yana jawo tsiya da talauci. Wa min al'adali kazalika, malam ya ce yana daga adalci har yau, Allah yushghila ar-rajulu nafsahu bil mulhiyati an ahlihi, kada mutum ya shagala da abin da zai shagaltar da shi a rayuwa daga iyalinsa. A ce ba shi da lokacin da zai zauna da iyalinsa su rinka shira, a kawai chatting Facebook, daga nan ya koma nan, ya koma Twitter, ya koma YouTube, ya koma me, daga nan ya ɗauko ya kalli nan, kallo yake yi, ana bal, ana menene, shine almulhiyati, abubuwan da ya shagalar da shi. Wai matarsa ba shi da lokacinta. Wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne malam. Ya kamata in ma kana dan son kallon ka dan yi daidai gwargwado, to kuma a rufe. An gane, a zo a zauna da kai da ita ku ta shirar kumala, kana ba ta haƙƙinta, wannan yana da kyau. Amma ba ta zo ba kawai wai ba ka da lokacinta. Kuma da wani kawai kwamfuta ce ake ta tattabawa, ake ta tattayi, da an jima kuma an ɗauko waya, da an jima an kunnume. Haka ita ma idan kina mai gidanki haka, wallahi ba zai kaunace ki ba. Series ne gashi nan kawai na kallo, da an gama wannan tasha an fada wancan tashar, da an gama wannan tasha an fada, ya dawo kawai tana ta kalle kallanta, ita ma haka. Wannan ba adalci ba ne, in ji malam. Fa yudhi'a zawjatu, sai ya aine zaujata, ya wulakantar da matarsa, wala aulada, ya tozartar da yayansa malam. Bal yaj'al lahum nasiban, lalle ya sama musu wani rabo min waqtihi, na lokacinsa da za su zauna su rinka hira, wa mujalasatihi, da zama da ita, lalle ya sama mata wani lokaci, wa ibtisamatihi, lalle ya samu wani lokaci da za ta rinka ganin murmushinsa da dariyarsa. Cin safa fa ya fita, wataƙila ma'aikaci ne, wataƙila ɗan kasuwa ne, amma yana dawowa yana wanka kuma ya buɗe TV, akwai wani sirri da zai kalla, hankalinsa yana kai. Wannan ba daidai ba ne. Fa innahu amanatun, domin su matan nan da iyalinka amana ne, fi unqihi, a wuyansa, wa huwa mas'ulun anhum, kuma sai an tambaye shi yawmul qiyama, ranar kiyama. In baka zama da su, ya zaka san dabi'o'in su? Ya zaka san halin da suke ciki? Ya zaka san damuwar su? Karatun yaranka kana bibiya? Baka da lokacin da zaka bibiye karatun yaran su ka ringa ji? Sai sa ga muna ta fama da yaran malam, ba san kimar ba, ba san kimar abin da muke koya musu ba malam. Fa zawjul adilu, ya ce magidanci adali, miji adali, la yurhiqu zawjatahu bidalabin fawqa daqatiha, wallahi baya wahalar da matarsa, shine yurhiqu, baya gajiyar da matarsa da neman wani abu da za ta yi mar sama da ainihin ikonta, baya yi. Yakan ga duk abubuwan da zai sa ta, abin da za ta iya ne, abin da kuma ba za ta yi ba baya dora mata. Akwai wanda ake ban labari, sai take ban labari, ta ce wallahi ƙarfe 1 dare zai zo ya zabga mata ɗare, ya ce ta yi ki dafa minti, kuma yana can yana kallo ne ba, dan shi baya daina kallo sai ya ji an kira sallah asubahi. Gangaren fajiri ne. Kuma tana baccinta zai je zabga mata ɗaɗe, ta yi ki dafa min indomi. Wannan zalunci ne wallahi, zalunci ne wallahi. Haka za ta taso tana layi tana maye, ta ce wallahi haka za ta yi mana ba ka bai zazzaga mata masifa da bala'i. Kuma baba kuma yana can yana kallo ne, sai ya ji an fara kiran sallah, kamar yadda kaji yanzu an fara kiran sallah, da nan zai na sai na kwanta, ba zai farka ba sai 10 sai 11. Wai a garin nan fa. Fa zawjul adilu, miji adali, La yuhmilu auladahu, baya wofantar da yayansa. Wala yuqassiru fi haqqi nafsihi, baya kuma takaitawa a bawa haƙƙinsa, an gane, a bawa kansa haƙƙi, wa rabbihi, da bawa ubangijinsa haƙƙi. Ka zauna kana ta kallo har ƙarfe 4, ya gaji an fara kiran sallah, sannan ka kwanta bacci. Kai kanka baka ba kanka haƙƙi ba, sannan baka ba wa Ubangijinka haƙƙi ba. Wa inna ma yuqimu hayatahu, duk miji mai hankali mai adalci zai tsayi da rayuwarsa ne ala mizanil adali, akan mizani na adalci. Dan me? Li yubarikallahu, dan Allah yi albarka fi umrihi, a rayuwarsa. Allah, duk mutumin da ya kamanta adalci akan kansa, a iyalinsa da yayansa, Allah zai samu albarka a rayuwa. Wa tadumu mawaddatuhu, kuma kaunarsa za ta dawwama ga matansa da yayansa. Ba ka ba yayanka, Allah ba so ka ba. Wa yuktabu indahu, ma za a rubuta shi indahu, a wajen Allah, min alqawamina bil qisri, daga cikin bayin Allah masu tsayawa da adalci. Da Allah yake cewa alqawwamuna bil qisri, masu tsayawa da adalci. Ina ganin sai mai tsaya nan ko mallan lokaci ya danno ko, sai mu tashi al mukafa'atu alal ma'rufi wa raddil jamil liz zawjati. Idan mata ka taima wani alheri, karama mata, ka saka mata. Malam, ta yi bararraken kaji, malam, ta je ta kai wa babarka, kai ma ta ranka su zabbi masu zaƙi ka sa ai mata. Malam, kai kuma ka ce kai wa babanki, kai wa babarta. Haka ne malam, tana karrama iyayenka, tana girmama danginka, kai kuma ba abin da ya dame ka, kai ba za ka saka mata ba. Kai ma ka karrama iyalinta, ka karrama danginta, wata ran kai ma ka sa irin wannan farfesun ka kai mata. Ke za mu tattauna sati mai zuwa, za mu ji yadda annabi ya koya mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basud alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim. Allahumma sub alaina alkhayra sabban sabban, ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم إنا نسألك معافاتك ومغفرتك. اللهم إنا نسألك معافاتك ومغفرتك. اللهم إنا نسألك معافاتك ومغفرتك. اللهم هون علينا، اللهم هون علينا، اللهم هون علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.